Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على
Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah za mu wuce abin da ya shafi as-sujud al-ard kenan. Ranar mun ɗauko magana, ina jin nukuda ta biyu ce muka yi ko? Wanda aka magana akan ƙala Anas bin Malik ko? Mun kammala ta inda Anas bin Malik ke cewa kunna nusalli ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kasance muna sallah tare da annabi, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi. Fa yasjudu ahduna ala thawbihi, ɗayan me yake sujada akan tufafinsa. Wa fi lafazin qala, a wani lafazi kuma ya ce ne kunna nusalli ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa yadaw ahaduna tarafa thawbi min shiddatil harri fi makani sujudi. Muna sallah tare da annabi, ɗayan mu sai ya rinka sa tufafinsa a mahallin sujuda saboda tsananin zafi. Nan muka yada zango, mun ce wa qala hasanu, sai Mala Haruna ya ce to a hasana an na kifa hinaka. Na ce to shikenan mu tsaya ana. To sai muka tsaya, to yanzu mu tashi. Wa qala hasanu, Hasan ya ce kana laqaumin yasjuduna alal amama, mutane wasu sun kasance suna sujada akan rauna, wal qalansuwati, da hula shine qalansuwa, wa aidihim, wasu kuma suna yi akan hannayensu, fi a abin nan akmamihim, hannayen suna cikin wannan ɗin, ko a ce suna sujada akan rawani da hula, hannaye kuma sai su zira su akmam, wannan abun na riga. Amma wannan hannun riga namu ba zai amsa sunan akmam ba. Mai riga mai kum ita ce wadda ake mai zurma zurma hannun nan bangada bangada irin na fadawa haka. To in an mutum ya je sujada, saboda tsawon hannun daman ta zo hannun, sai ya ja hannunsa ba sai ya dafa abin da ya shafi akmam na rigar tasa. Kuma wannan din ma zai iya ɗauka, musamman babbar riga yanzu ai ce ma za ta fi ka sa hannunka kawai a ciki, goshi kuma akan shimfiɗa. An lura? To saboda haka sai ka ce akwai masu irin wannan sujjada daga cikin mutane, kuma sallar na ana yin ta ne baya ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine liman. An lura? To shine sai yake cewa yawwa, ya ce menene naqalahul Bukhari, wannan hadisin Bukhari ya kawo shi, mu ce ya ciro shi fi babis sujudi, a babin da yake magana akan sujuda, a sujudi ala thawbi. Buhari a babin da yake magana akan sujuda, akan as-sujudu ala thawbi min shiddatil harri, babin da yake magana akan yin sujada akan tufafi saboda tsananin zafi. To a nan gun Buhari ya kawo wannan hadisi. Qala Ibn Hajar fil Fatahil Bari, Fatahil Bari sharhin Sahihul Buhari na Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a juz'i na 1 shafi na 414 go fi sharhil hadith, a sharhin wannan hadisin. Wa fihi isharatun, a cikinsa akwai ishara ila anna mubasharatul ardi inda sujudi, cewa mubasharar ƙasa lokacin sujuda huwa al-asalu. Allura wannan lamalin ne ya samu haɗari sai ya manne. Huwa al-asalu, allura shine asali a sallah, shine asali, li'annahu ulika bi adamil istida'a, domin an alakanta yin sujudar akan tufafi rashin dama ne, ma'ana tsananin zafi ne ya hana su ko kuma babu ƙasar a kusa. Waka za na jidil Bukhari, haka nan za mu samu a cikin shi Bukhari, wan Nisa'i da Nisa'i, wa Darimi da Darimi, wa Ibn Majah da Ibn Majah, a qad unawwinu, ka gani ko sun fassara wannan albab babun bil jawazi, sun fassara wannan magana da abin da ya shafi cewa ya halarta inda shiddatul harri, a yayin tsananin zafi, wal bardi ko tsananin sanyi, wawun adabi da a matsayin awul barad. Bal kadhalika fahama sahabati, kai wannan fahimtar ta Buhari da Muslim ita ce fahimtar sahabbai. An lura? Wa tabi'una da tabi'ai, wal fuqaha'i da malaman fiqhu, kama yustafadu min kalimatim, kama yadda ake fa'idantuwa ko aka iya fahimta hakan min kalimatim daga irin maganganunsu. Wa qad taqaddama dhikruha, mun yi maganar ta a baya, sahabban da tabi'an, an lura, da malaman fiqhu. Amma na gidan Ahlul Baiti yawa, shi sa ake ware ma a ce a imma.
Yawwa, a'immatu Ahlul Baiti su kuma shi sa a ce ma ahadisu Ahlul Baiti. To wancan sahabbai da faqihai da abin da ya shafi tabi'ai, a mun wuce maganganunsa a baya. Wa fi lafaz Abi Awana, a cikin lafazi na Abi Awana, wa Taysirul Wusuli, a da wani littafi da ake nasa Taysirul Wusuli, ya ce kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi shiddatil harri, mun kasance tare da annabi a lokaci mai tsananin zafi. Fa idza lam yastati ahduna an yumakkina jabahatahu fil ard, sai ya zama ba ɗaya daga cikin mu da zai iya kafa goshinsa a ƙasa, ka gani ko? Sai ce basaɗa thawbahu, sai shimfiɗa tufafinsa, yasjudu alayhi, ya rinka sujada akai. Wa kunna idza sallaina ma'ar rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam, mun kasance in muna sallah da annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa, sajadna ala thiyabina mukhafatal harri, muna yin sujada a kan tufafin mu saboda tsoron zafi. An lura? Wa fi lafazin Muslim, a lafazin Muslim, wannan da ana kawo mana alfazu ne na hadisin yanda ya zo. A lafazin Muslim shi kuma ya ce kunna nusalli ma'ar rasulillahi sallallahu alaihi, mun kasance muna sallah tare da manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa, fi shiddatil harri, a lokacin tsananin zafi. Fa idza lam yastati ahaduna an yumakkina jabhatahu fil min al ardi, idan ɗayan ya kasa ɗora goshinsa akan ƙasa, basaɗa saubahu, sai shimfiɗa tufaffa, fasajada alaihi, sai ya sujada akai. Ka gani ko? Lafazi kala na huɗu kenan. Wa fi lafazin, a wani lafazi kuma ya ce kunna idza sallaina ma annabi, mun kasance in muna sallah tare da annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka, falam yastati ahaduna, in ɗayan mu bai iya ɗora goshinsa ba, an yi makina, ya tabbatar da jabatahu, goshinsa, min al-ardi, a ƙasa, ya ce min shiddatil ardi, saboda tsananin zafi, ya ce tsaraha a makwafin basada. An lura? Tsaraha saubahu, sai ya shimfiɗa tufafinsa, thumma yasjudu alaihi, sai ya rinka sujada akai. Lafazu siratuna, wannan lafazin na siratuna ne, an san littafin da ake kawo mana baya ko? Raji'is Sunan al-Kubra lil abin nan haka yake lil Baihaqi, ka je kai muraja a Sunan al-Kubra ta Baihaqi, juz'i na 2, shafi na 160, wa Kanzul Ummali, da Kanzul Ummali, juz'i na 4, shafi na 213, wa fi taba'atin, a wani bugun kuma juz'i na 8, shafi na 86, Sahihu Muslim shi kuma juz'i na 1, shafi na 333, wa siratuna, da siratuna, shafi na 130 zuwa na 131, a cikin Bukhari juz'i na 1, shafi na 143, da arabi na alambobin nan zuwa na ɗari da abin da ya shafi daga na 107 ne zuwa na 143, da juz'i na 2, shafi na 81. Wani Nisa'i shi kuma ya kawo a juz'i na 2, shafi na 216, wa Ibn Majah juz'i na 1, shafi na 329, wa Sunan Darimi juz'i na 1, Sunan Darimi a juz'i na 1, shafi na 249, kuma wa Musnad Ahmad, da Musnad Ahmad bin Hanbali, juz'i na 3, shafi na 100 daidai, wan Nisa'i juz'i na 2, shafi na 216, wa Muntakab Kanzul Ummali hamishil Musnadi, da Muntakab Kanzul Ummali a hamishin Musnadi, gefe hamish na kawo ko rubutun da ake a gefen bayala ɗin nan, juz'i na 3, shafi na 217, da Sharhil Ahwazi, juz'i Sharhul Ahwazi, juz'i na 1, shafi na 405, wa Tirmidhi juz'i na 2, shafi na 479, wa Musnadu Abi Awana juz'i na 1, shafi na 300 ne ko biyu, na 200 ko na 346, wa Taysirul Wusuli shi ma littafi ne dama mun ka a baya, Taysirul Wusuli juz'i na 1, shafi na 315, wa kulluhum naqalu hadha alhadith, duk wa'annan da muka kawo sun kawo wannan hadisi ana Anas, duka kuma daga Anas yake, bin Maliki bi alfazin mutaqariba, da lafazai wanda suka so su kama da juna ba iri ɗaya ba. An lura kowa da yanda ya ce ya ji Anas ya ce wahiya na ai wa fi lafazil abin nan Bukhari, a wani lafazi na Bukhari aidan har wala yau. An lura da wannan aidan ko har wala yau, Katsina su ce daɗa ko yawwa. Kunna idza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance in muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bidhairi, a gargarjin rana, shine zahairi, garjaji ake cewa ko garjin rana. To zahair sai ya zama jami'i, zahair Garjaji. In lokacin da ake sallah a lokacin garjin rana ne, fasajada ala thiyabina, fasajadana, sai mu rinka sujada ala thiyabina akan tufafinmu, ittika alharri, saboda kare goshin mu gabanin zafin rana, wahtimamina bi sha'ani hadha hadisi, saboda himmantuwan mu muhimmantuwar da muke yawancin hadisi na Anas. Allura wannan hadisin na Anas shine ya jawo musu in ana ɗanɗana rana, in suna sujada ya su rinka yin sujuda akan tufafinsu, lihtimamina, saboda muhimmancin da muka ɗauki wannan hadal hadisi da shi. Laisa illa lihtimamil muhaddithina al'alam, kuma bai jawo mun muhimmantu da shi ba sai da muka ga al-muhaddithin al'alam, alamomi na malaman hadisi, su ma sun muhimmantar da hadisin. To shi samu ma sai muka muhimmantar da shi, sai muka himmantu wajen sujada akan abin da ya shafi shimfiɗa. A gani ko? Wali dalalatihi ala jawazi sujudi, da kuma kafa hujja da muke yi da shi akan jawazi sujuda ala thiyabi, akan halaccin sujuda akan tufafi inda darura, a lokacin ladura, wa adama jawazihi, da rashin kuma halarcinsa fi halil ikhtiyari, a lokacin da muke yake da zaɓi. In kana da zaɓi, kana da dama, zaka iya sujada akan ƙasa ko kai kaza, to haramun ne. Shi ka ce da wannan hadisi zai kafa hujja, kama fahimahu al-muhaddithuna, kamar yadda malaman hadisi suka fahimci haka, wa shurrahul hadisi, da masharhanta. Allura wa shurrahul hadisi, da masharhantar hadisai. Wala allana na'udu ila dhikril hadisi, ta iya yiwa mu koma mu ƙara maimaita hadisin fi ma ba'adu insha Allahu ta'ala, a nan gaba, daga baya mu ƙara maimaita muku hadisin in Allah ta'ala ya nufa. Kun ji hadisin? Nawa ya hadisin? Daga waye samo shi? Yawwa, nasa ne. Yawwa, nasa ne shi ma. To saboda haka ba wai hadisin na ka san shi wannan littafin yana yabo magana kowa ne. In kana koyi da wani sai ka gane da wa kake koyi. Amma mun ji a hadisan Ahlul Bait yanda suka kawo mana ko, kuma wannan an kawo akwai nasa na kashin kansa, akwai kuma na sayyidina abin nan. Yau to shikenan, shi ma da nasa na kashin kansa da aka kawo ko. To kaga duk sai ka zaba, amma dai na Sayyidina Ali daban da 'ya'yansa ko. To shikenan, sai me? Fa inna lil munaqashati fi tashkisi haddil idrari majalan. A tsaya? Na'am? Da yake
A ƙara ke da yake lamba ne na.
Yawwa, kaga zai zama nukuda ba, shi yasa na wannan kwaɗaici a ce mun yake cewa wa haka ne. Fa inna lil munaqasha, munaqasha shine faɗin in faɗa.
Nan ta bayan wa ba'ad ne?
Eh, wa ba'du shine ai da ya ce insha Allah wa ba'd. To bayan wannan magana da muka gama ta baya, yanzu ya ce zai iya kawo hadisin insha Allah nan gaba. To bayan wannan magana da ya kawo, ya ce fa inna lil munaqasha fi tashkisi haddil idra, domin munaqasha akan siffanta haddi na idrari, buƙatuwa, majalan wadda take majalan, ka gani ko, a ma'ana a fage. La'anna anasan yadhkuru annahu huwa bal sahaba. Me yasa ya ce za mu wannan gun shi kuma mun kawo don munakasha akan siffanta haddi na larurar da za ta sa mutum ya yi sujada a kan abin da ya shafi tufafi ko majalan, ya ce fage. Li'anna Anas, domin Anas ɗin nan fa, ya zukuru annahu huwa, shi shine a ƙashin kansa, bal sahabatu, ya ce kai har ma da sahabbai wasu, kama qala al-Hasan, kamar yadda Hasan ya ce, kanu yasjuduna, su ne suke sujada ala thiyabi inda shiddatul harri, ma'a innahu kana yumkinu lahum dafa al-harri ila tabridil hasa. Suna sujada akan tufafin su duk da zai iya yiwa musu su yi tabridil hasa da ake a baya, wanda aka ce wannan ne manzon Allah ya wasa ne. Amma a hadisu Aisha da ta gaya mana, ai ta ce manzon Allah lam yasjud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ghairi al-ardi, ko bai taba sujada. To kaga wannan aikin din su ana ne da wancan shi sayyidina abin nan ko da suka kawo. To shikenan, ba kan na ban mu abun ne ko na ce sayyidina abun nan, to karatun yana baya. Kanu yasjuduna ko alal thiyabi, suna sujada akan tufafi inda shiddatul harri, ma innahu kana yumkinu lahum daf'ul harri, duda zai iya yiwa musu su kare wannan zafin ila tabridil hasa, su yi tabridil hasa, mun san shi a baya, sanya yadda tsakuwa ko. Kama kana ya fa'alu Jabir, kamar yadda Jabir ya kasance yana aikatawa.
Wa naqala Anas aidan, kuma Anas din da ya kuma cirato wata magana, innahu ya ce kana ya fa'alhu, shi yana aikata shi. Fahal ma hadha tasdaqu darura, to tare da wannan za a gaskata larura Anas? In ji mai littafi yana tambayar ku, ga kwashin nan mayansa ya ce shi kansa Anas din ya rawaito wannan bawan Allah yana tabridil hasa Jabir ko bin al-Ansari, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, daidai lokacin da kuma shi ma yana da dama ya tabridil hasa, amma kuma sai ya sa tufafinsa akan hasa din sai ya sujada akai. Ya ce to wannan larura ta sa za ta karɓu, yana tambayar ku, in ta karɓi kai ma sai ya karɓi fatawarsa, in ba da karɓi ba ko sai ka ba masa, ka ɗauki ta Jabir Abdullahi bin Jabir al-Ansari ko Jabir bin Abdullahi kai al-Ansari. Li yasiha sujuda ala thawbi, wannan larura ta za ta karɓu har a ce li yasiha balandana as-sujuda ala thawbi, sujuda akan tufafi, li yasiha ya inganta. An lura za ta karɓu ta yadda har za a yi zama a ce sujada akan tufafi ya ingantu in yayi ma gashi nan ga kwashin nan, illa an yakuna madar, kawai dai abin lura a nan shine almadaru alal haraji alqalili, abin lura akan wahala ya kankanuwa, wal mashaqqatul yasiri, da kuma wahala har wala mashaqqa wadda take sauƙaƙaƙa, wa huwa mushkilin kaifa wa qadi naqalu. Shi wannan ya ce mushkilin, an lura, ka san fi na cewa mahallin iskalin ko? To idan ya zama al'amari a larurar gajeriya ce, mashakkar sauƙaƙƙiya ce, za a iya magance ta, amma mutum ya sujuda a kan tufafinsa, ya ce huwa mushkilin, wannan akwai matsala. Yawwa, akwai mushkilin. Shi dai ya ce bai san ya zai da wannan mutumin ba, ko ciwon sa bai da magani, in ji malam mai littafi. Kai fa, to ya za in ce zan yi masa magani? Wa qad naqalu, alhalin an ciro ko an ciro hadisai, to nuqilu, bari mu ce an ciro, kama marra, kamar yadda ya ce a baya, anna Ibn Abbas, sai ba Ibn Abbas wa Thabit wa Abdullahi, da Sabit da Abdullahi bin Abdurrahman sun ce anna nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ittaqa bi thawbihi ko yadaihi min alhardi, kawai hannayensa ne yake karewa da tufafinsa saboda tsananin rana, wal baradi, ko tsananin sanyi. An lura, duna wajahu, annabi bai kare fuskarsa da tufafi. Wala allahum ijtihadu, ya ce ta iwa dai ijtihadi ne sai da na abun nan da Anas bin Malik sai wala allahum ijtihadu, ta iwa da sayyidina abun nan da Ibn Malik da sauran da aka je dai suna yi ko ta iya yiwa ijtihadi suka yi fi tashkisi miqdarin, akan siffanta miqdarin da ya kamata mutum ya sujada akan tufafi ad-darura, miqdarin ita darura din, ya ce fa aqta'u, sai suka kuskure. To nan kuma za a kwana gashi nan ko yawa, ta iya sun yi ijtihadi ne sai suka kuskure. To kakka kuskura kai kuma ko kakka kuskura, aha, ka dawo ka biyan da aka ce annabin yana yi. To daɗa bari mu koma da baya ko ya ce wa qala al-Hasanu kana al-qawmu, Hasan ya ce mutane sun kasance yasjuduna, suna sujjada alal amama, akan rauna, wal qalansuwa, da huluna, wa aidihim fi akmamihim, hannayensu kuma sai su zurƙuma su cikin hannun riguna su dafa ƙasa da su. Naqalahu al-Bukhari, Buhari ne ya kawo wannan hadisi fi babu sujudi ala thawbi min shiddatil harri, a babin da yake halarta sujada akan tufafi saboda tsananin zafi. Qala Ibn Hajar fil Fatahi. Jama'a, ma maimaita wannan abubuwan. Okay, to wannan ba dogon ba ne, amma wancan shi ba mai fihirarsa ba sai mun mai ya take da suna reference, ba sai mun maimaita ba saboda zai ci lokaci. To sai yake cewa abin da ya shafi mai Fathul Bari ya ce a jizi'i na 1 ko shafi kuma na 414 fi sharhil hadisi, a sharhin hadisin ya kawo bayani wa fihi, ya ce isharatun, akwai ishara a nan, ila anna mubasharatul ardi, cewa mutum fa ya sujjada nan akan ƙasa kai tsaye inda sujudi, lokacin sujada, huwal asalu, shine fa magana asali. An lura wannan gunda an gyara shi kai ba mutane matsala, amma dai in an riƙe to shikenan. Huwal asalu, kana ma iya sa namba a kai ko inda biro.
Gyara an gaba.
Yawwa, sai ka fidda shi da shi waje, sai ka ce ga yanda yake asal, sai ka sa abin nan bracket ka rufe shi ko. To shikenan, fi shine asali Akan abin da ya shafi sujuda, li'annahu ulika, domin an alakanta wannan bi adamul istita'a, da rashin samun dama. Aka ce mutum zai iya ko tsananin zafi ba za ka iya ɗora goshi ba. Wa kaza najidu, aka kuma za mu ga al-Bukhari, Bukhari ya kuma kawowa da Nasa'i da Darimi wa Ibn Majah. Qad unawwinu, an lura, unawwinu wannan magana ce a'ani kaza ko a'ani kaza, unawwinu kuma akwai unwani ko unwanin kaza, ai unwanin da wani yake gabatar da kaza, ai ba da haka ba, wannan ne unwanin sayyid ba, ba unwanin an lura to unwani. To su ne abin aka ce sun kaman aka ce mana sun fassara wa albab wannan babi bil jawaz, da halatsi, inda shiddatul harri wal bardi, a lokacin tsananin zafi ko tsananin sanyi. A ya ce bal kazalika fa fahimar sahaba, wannan ma ita ce fahimtar sahabbai, ka gani ko, wa tabi'una da tabi'ai, wal fuqaha da fuqaha, kama yastafadu min kalimatihim, kamar yadda ake fa'idantuwa daga cikin irin magana da suke ita dai an ce mutum in yi magana nan za a gane ina ya sa gaba ko. Wa qad taqaddama dhikruha, kuma ambatanta ya gabata. Wa fi lafaza Abi Awana wa Taysirul Wasuli, a lafazin Abi Awana da littafin Taysirul Wasili ya ce kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi shiddatil harri fa idza lam yastati' ahadana an yumakkina. Mun kasance tare da manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. In ana sallah an ɗayan mai kasa ɗora goshi akan ƙasa, shine ya ce fil ardi basada saboda sai shimfiɗa tufafinsa, ya sujuda alaihi, ya rinka sujada akai. Yake ce mana kunna kuma idza sallaina, mun kasance har wala idan muna sallah ma a rasulillahi, tare da annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa, sajadana, sai mu rinka yin sujada ala thiyabina, akan tufafin mu, makafatal harri, saboda tsananin tsoron zafi, ba tare da an lura da shi kuma annabi ya yake ba. Wa fi lafazin Muslim, a lafazin Muslim, kunna nusalli ma a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi shiddatil harri fa idza lam yastati ahduna an yumakkina jabhatahu min al-ardi basata thawbahu fasajada alaihi. Muna sallah tare da manzon Allah, duk ɗayan mu da ya ji ba zai iya ɗora goshi akan ƙasa ba sai ya shimfiɗa goshinsa kawai ya sallarsa, Allah ya ɗora goshinsa. Wa fi lafazin, a wani lafazin kuma, kunna idza sallaina ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam falam yastati ahaduna an yumakkina jabhatahu min al-ardi min shiddatil harri. Idan ɗayan mu ba zai iya ɗora goshi akan ƙasa ba saboda tsananin zafi, tsaraha thawbahu thumma sajada alai, sai shimfiɗa tufafinsa. An lura da tsaraha ko basata, sai ya shimfiɗa tufafinsa sai ya sujada akai. Lafazu siratuna, wannan shine lafazin siratuna. Raji'i Sunanul Kubra lil Baihaqi, kaje kai muraja a Sunanul Kubra na Baihaqi, juz'i na 2, shafi na 116, da Kanzul Ummali. Wannan ya ɗauko wancan abin da ya shafi reference ɗin da muka maimaita, in mutum yana so ya je ya bi shi. Wa fi lafazin lil Bukhari, a wani lafazi na Bukhari aidan har wala ya ce kunna idza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bidhahairi, in muna sallah bayan manzon Allah a lokacin garjin rana, shine zahairi, fa sajadana, sai mu rinka sujada mu ala thiyabina, akan tufafin mu, ittika alharri, saboda kare goshin mu gabanin tsananin zafin rana, wa hatimamina kuma bi sha'ani hadal hadisi, saboda muhimmantarwar mu da sha'anin wannan hadisi. Laisa illa ihtimamul muhaddithina, kuma ba komai ya ja muka muhimmantar da shi ba face muhimmantarwar da muhaddithina, malaman hadisai, al'alam, kuma manyan malamai ƙwararru hafizansu, bihi, da wannan hadisi, wali dalalatihi, da kuma nunin da hadisin yake ala jawazi sujudi ala thiyabi, akan halaccin sujada akan tufafi, inda darura, a lokacin larura, wa adama jawazihi, da kuma rashin halaccin yin sujada akan tufafi fi halil ikhtiyari, a lokacin da mutum yake da zabi. An lura me halin zabi? Halil ikhtiyari, kana da zabi, ga turbarka, ga maficinka, ga wawaye. An lura, kaga mutum sai ya sujada, ko kuma lokacin ba tsananin zafin rana ga ƙasa gaban ga, shine lokacin da kake da ikhtiyari, haramun ne. Sai suka kawo cewa amma ya halatta idan da kunci, amma a fatawar su wanda mai littafi ya ce kure suka yi a fatawar ma da suka ijtihadin da suka yi. An lura, to shikenan. Kama fahimahu al muhaddithuna, kama yanda malaman hadisi suka fahimci hakan su ma, wa shurrahul hadisi, da kuma ma'abuta yi wa hadisi sharhi. Wala allana, ta iya yi wa mu na'udu ila dhikril hadis, mu koma mu ƙara ambata muku wannan hadisi fi ma ba'ad, nan gaba insha Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya so. Wa ba'ad, bayan wannan magana ta wannan hadisi na Anas, bari mu aje. Fa inna lil munaqasha, domin kwakwafa tunani shine munaqasha dai, ai maganar da akan abu a kwankwanci shine munaqasha, fi tashkis haddul ittirari, a wajen Iyakance haddi na larura shine ittirari, buƙatuwa, majalan a fagen wannan sujada din. Li'anna in Anasan, domin shi Anas din, yadhkuru annahu huwa, cewa shine a ƙashin kansa, bal sahabatu, wani kaulin kuma ya ce sahabbai ne a ƙashin kansu gungunsu. An lura, kama qala al-Hasan, kamar yadda Hasan ya ce, kanu yasjuduna, suna sujada, ala thiyabi, akan tufafi, inda shiddatul harri, a lokacin tsananin zafi, ma innahu kana yumkinu lahum daf'ul harri ila tabridil hasa, duk da zai iya yiwa musu kuma su tunkuɗe wannan zafin ranar ta hanyar sanya yadda tsakuwa, su zo su sujada akan tsakuwa, kama kana ya fa'alu Jabir, kamar yadda Jabir bin Abdullah Ansari yake. Wani kala Anas, Anas din sai ya ciro hadisi aidan har wala innahu ya kasance ya fa'alu, shi ya fa'aluhu, shi Jabir din yana aikata haka. Fahal ma'a hadha, tare da wannan, tasdiqu darura, larurar su za ta karbu, li yasihha as-sujudu ala thawbi, ta inda sujuda akan tufafi za ta halarta, zai yi da wajen larura ta su a karɓa har a ce sujuda akan tufafi ya halarta. Tambaya daga mai littafi, ku ba shi amsa. Illa an yakuna al-madar, in ba dai ya zaman cewa abin lura da shi a nan ba, alal harajil qalili, kan kunci ne dan ƙarami, wani mashakka da wahala al yasira sauƙaƙƙiya, wa huwa mushkilu. Wannan aikin nasu gaskiya akwai ishkali. Kaifa, ya za a yi ba za mu ce akwai ishkali ba? Wa qad naqalu, alhalin ko nuqilu, an kawo hadisi, kama marra, kamar yadda ya gabata, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, wa Thabit, da Thabiti, wa Abdullahi bin Abdurrahman, da Abdullahi dan Abdurrahman, cewa inna nabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi Muhammad tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ce a ittaqa bi thawbihi yadayhi, yana kare hannunsa ne da tufafinsa, min har da saboda sanyi, wal bardi, har da zafi, wal bardi, ko tsananin sanyi, duna wajehi, banda goshinsa. Wala allahum ijtihadu, ya ce amma ta iya yiwa wa'annan mutanen ijtihadi suka yi fi tashkisi miqdaral darura, a wajen siffanta miqdari na larura, fa aqta'u, sai suka kuskure. Ta suka kuskura kai kuma in ji malam mai littafi, ba in ji mu ba. To nan za mu yi da zango akan abin da ya shafi asjuda ala ardi. Gobe sai mu sashi akan nuqta ta uku kenan. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil fara salli ala wa ali.